Barkanmu dai, har yanzu muna dai ci gaba da kawo muku shirin tambaya akan titi. Ku biyo mu ku ji da wa za mu tattauna. Malam, barka dai.
Yauwa, barka dai.
Don Allah in ba za ka damu ba zan ma wata tambaya.
To, tambaya, Allah sa na sani.
Yanzu a ce kai ne budurwanka ta sha fiya-fiya saboda kai ta mutu, me za ka iya yi?
To, kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai dai mamaci ne. Zan mata addu'ar Allah ya sa dai ta gama duniya lafiya.
Kai ma ba za ka sha fiya-fiya ba don ka je kai ma ku ci gaba da soyayyan?
Eh, amfanin rai dan a ji daɗi, amfanin rayuwa kuma a huta. In ta mutu wannan kwananta ne ya ƙare, ga 'yan mata da yawa a gari, ni wallahi ba zan kashe kaina ba saboda wata ba.
Ko haka za ka ce ku da maza ba ku da amana.
Wannan ku ya shafa, wa ya ce miki soyayya tana so a kashe kai? Soyayya tana so a rayu ne ba wai dan a mutu ba, sai an jima.
Malam, barka dai.
Ah,
Dan Allah in ba damuwa zan ma wata tambaya.
Ah, to bismillah mana.
Yanzu a ce kai ne budurwanka ta sha fiya-fiya ta mutu, kai me za ka iya yi?
What? Fiya fiya?
Mm.
Saboda ni kuma?
Eh.
To ai ina samun wannan labarin zan saba takalma na. Ke san sai ina? Riga kawai zan wuce.
To.
Ina irin nonon sanu wannan iban farko da asusuba. Zan sa a cika mun jarka guda. Da safe in sha ɗaya, da yamma in sha ɗaya.
To.
Wa karau ka cije ni? In sha in mutu in bita. Kin ga an yi bi babu. Ƴan mata gashi nan sun fi dubu, zan iya neman wata ko daga nan har Libya.
To.
Yawwa, amma ba zan iya mutuwa saboda ita ba. To. A ina wannan tambayar naki ma kai. Gaskiya akwai raina ma hankali a ciki.
Gaskiya maza ba ku da alƙawari.